Eh, hijabi kun ji ba ga maganar malam ba? Ta ce hijabi take so ta yi. Ba ku ji ba? Ba ku ji ba? Ba ku ji ba? Hijabi take so ta yi. Ai ba ƙarya malam yayi ba. Muna ganewa? Dan girman Allah, wannan bayi na Allah wanda suke da shi tsakanin da Ubangiji, akwai wanda ba su da shi da gaske. Mun gane rayuwar nan ya wuce yadda kike tunani. Rayuwa ya wuce yadda kike tunani. Da masu kallon mu, da wanda suke cikin masallaci, da wanda suke waje suke anguwa, abinda muka ce kawai duk abinda Allah ya hore, ba wani tsawwalawa da iko ana. In kina da shi ki kawo, in ba ki da shi ki Allah Ubangiji ya hore. In ma ya fi 1000 za ki kawo, ki kawo. In ma ƙasa da 1000 ne ki kawo, tsakaninki da Ubangiji. Mu taimake wayannan yara, a taimake su wayannan marayu. Ana yi, ana yi, ana yi marayu center center baya isa. Muna ganewa? Baya isa. Ko ba komai a sa musu su ma wannan farin cikin, su samu abin da su ma za su yi alfahari da shi. Mun gane wannan? Wannan shine manufanmu dan Allah. Wannan shine manufanmu. Amma da daɗi kai ma kai sadakan saboda Allah. Wannan ya nuna miki a kin zo kin ji abin da ake faɗa, ke ma kin taimaka wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu tsirata da kawunan mu daga jahannama ko da da ɓarin dabino ne. Ko ba ka bane? Ko da da ɓarin dabino ne. Akwai tambaya? To bismillah. Bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Bari a zuwa karanto tambaya sai mu ji ko? Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa mizanin hasanati. Allah ya biya. Allah ya biya. Allah ya biya. Allah ya biya. Allah Ubangiji ya sa mizanin hasanati. Allah ya biya. Allah ya biya. Allah ya biya. Muna godiya. Allah Ubangiji ya biya. Allah ya fi mu yabawa. Allah ya karba. Allah ya fi mu yabawa.
Assalamu alaikum malama, ya gida?
Lafiya kalau.
An sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah. Amin, amin. Amin. Ya raba mu da sharrin makiya baki daya.
Malama, ni ne take neman taimako, a taimaka mana da addu'a.
To, ta ce a taimaka musu da addu'a a cikin al'umma.
Ake addu'a akan mahaifinmu ne. Tun da ya aure.
Allah ya biya, Allah ya biya.
Tun da ya aure ya rabu da mu.
To.
Da mu da iyayenmu.
To.
Wanda ya aura ta ce ma sai ta gaba ɗaya baya kula mu, da ya sa mu a makarantar
Islamiyya.
Yawwa, makarantar kuɗi.
Eh, private school.
Yana saka su gaba ɗaya ma yanzu baya kula su.
Eh.
Sannan ita babban ƴarsa ya ce ita matan ta ce ma sai ta yi hauka. Kuma hakan ya faru.
Eh. To. Kuna ji kuwa?
Ita ma tana da shekara 25 amma har yanzu shiru. Kuma malama, ni ne babban ƴarsa. Ta kuma ce baba sai ta yi hauka, kuma hakan ya faru don sai da ta tafi aka je ba a san inda take ba. Sai da aka shiga addu'o'i, mahaifiyarsa ta kira shi ta mishi magana amma bai daina ba. Don haka yanzu haka baya kula su, daga su sai uwarsu. Tana roƙon Allah ya dawo da hankalinsa gare su.
Kun ga ko? Wannan cikin ikon Allah da rahamarsa ƙudurarsa, kun ga ai Allah ya nuna ƙarara akwai matsala. Kun gane? Babansu ne mahaifinsu, yana da mata, yana da yara. Sai yayi aure. Muna ganewa? Yana aure sai baba ƙwaƙwalwa ya rikice. Ya cire yara a makaranta, sai abin da ta ce ake yi, baya ba su abinci, baya komai. Da aka zuwa ma sai ta kalli yarsa babba ta ce sai kin yi hauka. Eh, aka neme ta a gida aka rasa, aka yi waye waye. Tunda kun san waye abin da yake faru, me za ku yi ba kusanci da Ubangiji ba? Eh, ki tashi da daddare. Duk wanda kuka sani, makarantu da kuka sani, ku ce a taya ku da addu'a. Ba ma sai kun faɗa me bane. Kuna da damuwa ku gaya taya ku da addu'a. Idan kuna da sweet, kuna da goro, kuna da waye, ku yawaita sadaka, ku yi ta gaya wa Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana sadaka ta tuliful hadiyat kama yudful ma'un nar. Sadaka yana yaye masifa kamar da ruwa yake kashe wuta. Haka ne ko? Mu yi ta gaya wa Allah, ku yi ta gaya wa Allah. Abin na ɗan lokaci ne yayi. Jarabawa ce na ɗan lokaci, amma shawara ta shine kar a kanta ku ba ku kauce hanyar Allah. Ku zo ku ce ayi addu'a, a gaya wa Allah, ku yi haƙuri, ku daure, lokaci ne. Ku yi haƙuri, ku daure. Na san wance aka mata wani asiri wata rana. Idan aka zo matar da ya aura, ita wannan uwar gidan ita take dafa musu abinci ta yi komai. Idan ta aihu yaro, kuna ji, tana haifan yaro za a ba mu uwar gidan, uwar gidan ne za ta shayar. Saboda yau suna London, gobe suna America. Wannan uwar gidan yadda kika san baiwa, haka take zaune kaman baiwa tana fama. Ta ce ni ban da Allah ba ban san kowa ba.
Ta ce ban da Allah ba san kuma. Ta ce da Allah ya ga dama ma ya banna a gidan, ba su iya cire ni a gidan ba ma har in shayar da ɗayanta, ashe ina da alkhairi. Ta ce tun da zan shayar da nono na ma ɗanta, ashe ina da alkhairi. Su je can su ta yawon duniyar su. Ana nan ana bugawa. Ta ce ranan kawai sai na ga yana dukan ta duka gagagab gagagab. Ta zo na leƙa, ta ce ko kusa da su ban yi ba. Ta ce na tattara yara muka ta leƙa ta window, duka ake, duka ake, na sake ki saki uku, duka gagagab gagagab, ana ta fama. Ta ce ko leƙe, balle in ce me ya faru, ko leƙe. Ta ce da aka zo, suka zo za su kwashi kaya, sai suka juya Qur'ani, ina irin Qur'ani mai falle fallen nan, aka jujjuya. Ta ce ina kallon su aka jujjuya, sai suka bani wai in bashi. Ta ce ko ku bashi mana, ni ne na muku aure, ki bashi, ni za ki ga. Ta ce a ki bashi, ki bashi abinki, ki ɗauka ki bashi. Aka zaka auren ya gare. Ranan da wa'adi ya zo, ya zo kuma an rabu. Ina ranan maganin? Ina ranan magani yake? Babu. To wannan shine yaƙini da yadda da Allah. In kika yadda da Allah, wallahi Allah zai miki. Lokaci ne, lokaci ne. Ke dai ki ji tsoron Allah, kar ki kauce saboda wata, kar ki kauce hanyar Allah saboda wata. Wannan shine.
To, assalamu alaikum malama.
Wa alaikum salam.
Allah ya ji ƙan iyaye. Allah ya ji ƙan iyayen.
Amin, amin.
Saka musu da alheri.
Amin.
Ya ba su ikon tarbiyyantar da mu. Mu ma Allah ya ba mu ƴaƴan mu tarbiyyantar da su.
Amin.
Malama, ina roƙon ki sa waɗanda suke sata a gidan aikinsu su ji tsoron Allah.
To. To kun ji ko? Na faɗa ai. Idan kin san Allah, kin yarda da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kin san Ubangiji yana ganin ki, kin san abin da kika ɗauka da ba naki ba haramun ne, ki ɗauki abin da ba naki ba, ki sata haramun ne. Mun gane? Me? I faɗ what? Sorry madam. Muna gani? Bata yi suhur ba. Muna ganewa? Yanzu ki kuji. Yanzu dai na yi imani da Allah. Kin zo nan gurin. Haka ne? Kin zo kin gane cewa gwara mutum ya ji tsoron Allah da ya zama ɗan tambele. Haka ne ko? Dan Allah, abin da ba naki ba, da yaro da babba, abin da ba naki ba ba naki ba ne. Abin da ba naki ba ba naki ba, karki ɗauka. Ku daina ɗaukan kayan mutane. Amana aka ɗauke ku zo ku yi aiki a gidan mutane, amana ne. Abin da suka baku su baku, abin da ba su baku ba ba naku ba ne. Sannan ina jan kunnen su ma wanda ake wa aiki. Ina jan kunnen wanda su ma ake wa aiki. Za ku je ku ci abu mai daɗi, ku bar yara suna fama, ku hana su abinci mai kyau, ku ci mai kyau. Ƴaƴanku su wulaƙanta su, gaya musu magana. Wallahi wasu da ba su da zuciya, saboda haushi ne ma ke sa suke musu wannan abu. Mun gane? Amma yau in zaki ɗauki yara duka, ki ce yara duka iri ɗaya ne, su ma larura ne kai su wanke wanke da shara, kika musu tarbiyya, Allah zai taimake ki. Mun gane wannan? Kika musu tarbiyya, wallahi ko ta zo za ta miki sata, Allah zai taimake ki. Mun gane wannan? Amma kina nan ga ki muguwa, kina ji kin fi kowa saboda tana miki wanke wanke da shara. Ga masu wanke wanke da shara yanzu ma ba amana. Eh, yaran Hausawa sun yi aiki ne ba sai a hankali ba. Shi yasa ake zuwa je a ɗauko mana su a ɗauko gwara da a ɗau waye, su kan suna da juriya. Sai a kawo ƙabilu, wallahi suna da juriya. Za su mu yaran mu ba sa son aiki, ba sa son aiki. Kina gaya ma yarinya ta je tana kun suna mamurkuɗa miki baki. Eh, a bara su zauna su yi aikin ba. Ke da kika zo zaki a matsayin ki na ya mace, wanke wanke da shara kanki ke gyarawa, shara ki gyara ki komai, kina gyara ɗaki ki, da aka aurar da ke sai ki ga aikin ya miki amfani. Wani lokacin gidan da zaki zo ki aiki, wataƙila Allah zai baki miji mai irin wannan gidan ko wanda ya fi wannan gidan ma. Ki in kika zo kika yaran aikin gyara rayuwar aurenki. In kika yi mugunta ba sai ki je gidan ya zame miki damuwa. Sata kuma kika saba ɗauke abin mutane, haka zaki je gida kina ɗauke ɗauken sata. Bai yi ba, dan Allah a daina. Ko mu je.
Assalamu alaikum malama, Allah ya abin da kike yi, Allah ya saka miki.
Amin. A fito da sadaka, a fito da sadaka.
Allah ya
Eh.
Malama, bayan sallah zan yi aure, a taimaka mata da addu'a.
Allah sarki, Allah ya baki miji. Allah Ubangiji ya sa mafi alkhairi ne. Allah ya sa ya auren a sa'a. Allah Ubangiji ya haɗa kawunan ku, ya bashi ƙarfin ciyar da ke halal, shayar da ke halal, da miki sutura na halal. Allah ya raba ku da tashin hankali. Allah Ubangiji ya daidaita ku, ya sa ku fahimci juna. Allah ya haɗa ki da mutanen kirki a gidan auren. Allah kuma ya baki haƙuri da juriya. Allah ya baki ikon yi mishi ladabi da biyayya.
Sai kuma wata malama, ina ji al'ada ne, tana sa kororon roba. To ya zo mata ta yi kwana 9, to bayan kwana nawa ne kuma sai ya sake dawowa.
To, mu ba mu san yaushe kin ga irin wannan na hailan nan, kin ga ba a san lokacin da kika sa family planning din ba. Irin wannan ba za in aka tashi kawai ki same ni.
Sai mu yi magana.
Sai kuma wannan ta ce, malama, muna tare da wasu, idan sun samu alheri muna taya su murna mu musu, amma in namu muka samu sai su yi shiru.
Ina ruwanki? Allah bai baku ba? Kowa da irin halin shi ai. Wallahi akwai wasu, ke zuciyanki ne yasa kuke musu murna. Wasu suna baƙin ciki alkhairi ya same ka. Ko su muku murna ko kar su muku murna, Ubangiji mai bayarwa ya baku. Kuma baƙin cikin da suke shine yake ƙara muku, su ci gaba da baki ai ki ta addu'a su ci gaba da baƙin ciki. Suna hasara, Allah na ƙarawa. Su yi hasara, Allah ya ƙara. Sai a ga kuna fil fil fil. Su ko idan nasu ya same su, ku zo ku ta gaishe su. Allah ya sanya albarka, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sa rai aka yi wa, ku ta musu murna. Su kuma naku suna jin haushi, oho, Allah da ya baku shine mai bayarwa. Allah ya raba mu da mugun hali. Ku daina, babu mai kyau ba ne ko?
Malama, mama Alhaji an samu ƙaruwa.
A tayo?
Eh.
Fatima?
Eh.
Me ta haifa? Namiji?
Namiji.
Mama Alhaji an samu karuwa. Eh, surukanta ta haihu ɗa namiji. Matan Usman.
Mama Hauwa kuma yau babanta ke cika shekara guda da rasuwa.
Wa mama Hauwa?
Rabuwa. Rabuwa can wajen Islamiyya.
Allah ya masa rahama. Allah ya kai haske kabarinsa. Allah Ubangiji ya tattara mutuncinsu da kimarsu da darajansu. Allah ya musu albarka. Da duk waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Allah ya kai haske kabarinsu.
Wata tambayar ta anan, idan ta yi alola ta yi shafan kunne. In ta yi shafan kunnen, wai ruwa kunnen yana mata ciwo.
Eh, sai ta yi shafa kawai.
Sai ta ɗan manna shi haka.
Kawai eh, kawai saboda cinye kunne yana ciwo ko?
Za ta bari shafan.
A ba ta bari ba, in dai za ta yi ta yayyarfe ta yayyarfe ko sai ta yanka ba, ai ba ta sa ruwan ba. Ko? Yawwa, ta yayyarfe ta yayyarfe ta dan sa kawai inda ba zai shiga wuri mai ciwo ba. Ni ma bana ga ke ma kenan class 2 ne, number 2 teacher ba ki gane ba. Assalamu alaikum. Malama, ya ibada? To Allah ya karɓa mana. Dan Allah ina neman addu'a. Eh, saboda ina da yaro na guda wanda yana iya bakin ƙoƙari gurin kyautata mu, amma aure na tasowa sai in gama magana sai ya ce ai ya fa menene, sai ya ce wai menene, ai ya fasa, ai ya fasa, ya fasa. Don Allah ina neman addu'ar ƴan uwa musulmai. Watan yana mata komai yaron, amma daga aure ya zo, an yi maganan aure sai ya ce ya fasa. Kun gane? Shi nashi auren ne yayi, auren ne nashi. In ya zo yana magana aure, magana kullum sai ya ce ya fasa aure kullum. Sai ne ta ce a taya ta da addu'a, bata san me a ɓoye ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo masa mata ta gari. Muna kyautata zato wataƙila matan da suke zuwa din wataƙila babu na alkhairi a ciki. Ko ba ka ba ne? Ɗan midiya na jin bacci. Yayi wallahu hakan. Wata ta aihu sai bata biya azumi ba yanzu shekara 6. To a nan ba masu shekara guji mata kenan. A saboda Allah dai daga an ce wai a nan za ki samu masu shekara 10 ma. A bata biya azumi ba yanzu shekara 6 ko bana ta haihu a wannan shekara, wani azumi za ta fara rama? A azumi wancan na shekara 6 ma na jiran ta yi, sai ta yi. Idan ta yi wannan ta yi relax, sai zo ta ci gaba da na bana. Duk azumi na jiran ta. Allah ya bata ikon ramawa. Shekara 6, baiwar Allah, me kike yi? Azumi da bibiyu da bibiyu, Monday, Alhamis ma kika sa za ki rama azumi. Baiwar Allah, ku rama azumi fa ƴan mata. Ba cin bulus fa. Eh, kuna rama ko? Ah, to.
Malama, wannan waya taya ta da addu'a, ƴan uwanta ne suna shaye-shaye, Allah ya shirye su.
Da duk wasu masu shaye-shaye ma Allah ya shirye su. Na? Da duk wasu masu shaye-shaye ma Allah Ubangiji ya shirye su. Allah ya shirye su. Allah ya raba mu da wannan masifa na shaye-shaye ya rabbal izzati. Allah ya musu albarka, ya shirye mana da su ya rabbal izzati. Mu je. Na. Wa alaikum salam. Insha Allah da dukkan duk ga muna a zaune. Duk ga muna a zaune. Insha Allah rabbi. Amin, amin. Mu ne masu neman cika da kalmar shahadan ai.
Da iyayenmu.
Da kakanninmu da 'ya'yanmu duk. Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Amin ya rabbal izzati. No?
Malama, abin alkunut abun da ake ci da.
Mu je. Shikenan. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Ubangiji sammai bakwai ƙasai bakwai, ya Ubangiji wanda ya isa a roƙe shi, ya Ubangiji mai shi, ya Allah kai ne Ubangijin da baka da farko baka da ƙarshe. Gare ka muke dogaro, gare ka makoma take, gare ka za mu koma. Allah muna roƙonka ka gafarta mana laifukan mu wanda muka sani da wanda ba mu sani ba da wanda shaiɗan ya bijiro mana da shi. Allah ka mana albarka, kai wa mazajen mu albarka, kai wa ƴaƴan mu albarka, kai wa ƙasar mu albarka, kai wa Najeriya albarka, kai wa musulman da suke duniya albarka. Allah mu roƙe ka wannan masifa da yake faruwa Iran da America da Russia da duk inda masifan nan yake, Allah ka sani. Kai ne ubangijin da baka da farko baka da ƙarshe. Allah mun roƙe ka ka tsakaita wuta. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai. Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai. Allah mun roƙe ka ka ɗaukaka musulunci da musulmai. Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai. Ya Rabbul Izzati, ka kaskantar da kafirci da kafirci da kafirai. Ya Allah mun roƙe ka masifan da yake faruwa a Alƙaleri, masifan da yake faruwa a Zamfara, Sokoto, Katsina da duk inda muka sani, wanda muka faɗa da wanda ba faɗa ba, Allah ka sani. Allah muna roƙonka don tsarkin mulkinka, don isanka, Allah ka mana ƙarshen wannan masifa. Allah mun roƙe ka don iyawanka ya Rabbul Izzati. Wannan yaro Abba dan NYSC da aka kashe shi, ya Allah ka bi masa kadinsa. Ya Allah da ire-iren su Allah ka bi musu kadinsu. Allah mun roƙe ka waɗannan mutane masu wannan ta'asa idan masu shirya ne, Allah kai ne ubangiji mai shiryawa, Allah ka shirya da su. Allah muna roƙonka kai ne ubangiji mai shiryawa, Allah ka shirya da su. Ya Allah idan ba masu shirya ba ne, Allah kai kaɗai ka san yadda za ka yi mana su. Ya Allah za a buga gangan siyasa, Allah ka zaɓan mana shugabanni na gari masu tsoron Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah kada ka jarabce mu da shugabannin da za su je mana bala'i da masifa. Allah muna tawassuli da wannan zama. Dukkan mu nan muna da matsaloli, wasu a gidan aurensu, wasu akan 'ya'yansu, wasu akan sana'ansu, wasu akan makota, wasu akan kishiyoyi. Ya Allah muna tawassuli da wannan zama ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Ya Allah ka daidaita mu ka shiryar da mu ya Rabbul Izzati. Allah mun roƙe ka musulmai ƴan uwan wanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Ya Allah wayanda ba su da ikon ci da shi, Allah ka hore musu. Masu yaya Allah ka raya musu, wanda ba su da Allah ka ba su. Masu ciki Allah ka soke su lafiya. Ya Allah mu roƙe ka yafe mana kurakuran mu. Ya Allah muna roƙon musulmai ƴan uwan su ga mu gidan gaskiya, Allah ka je su rama kai sai ka barkar su. Idan namu ya zo Allah ka samu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ka sauwaka mana ɗaukar rai, kwanciyar kabari, tsallake siradi da hisabin kai ya rama ya zulal wal ikram. Allah mun roƙe ka ka ɗaga musulunci da musulmai, ka kaskanta da kafirci da kafirai. Allah mun roƙe ka duk masifa ya Allah ka kama na ƙarshen sa. Wannan bala'i da ya same mu a cikin Ramadan, Allah baka yi bacci ba. Allah mun roƙe ka, mun san mu bayin ka ne masu laifi, Allah ka yafe mana. Allah ka ji tausayin mu, ba dan mun isa ba, ba dan mun iya ba. Allah mun roƙe ka ba wa mazajen mu da iyayen mu ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Ƴaƴan mu masu taurin kai da suka lalace, masu zina, luwaɗi, maɗigo, yaran mu masu sara suka, yaran mu masu sata, yaran mu masu shaye-shaye, da mata da maza, Allah ka musu albarka ka shirye da su. Ya Allah mu roƙe ka duk wanda suke kawo mana ƙwaya, Allah mu roƙe ka tona musu asiri a kama su. Allah ka tona musu asiri a kama su. Duk wanda suke shigo mana da ƙwaya don su ɓata mana yaya, Allah mu roƙe ka tona musu asiri, Allah ka sa a kama su. Allah ka sa a kama su. Allah ka sa a kama su. Ya Allah mu roƙe ka rufa mana asiri duniya da lahira, ka iyar mana abin da ba za mu iya ba, ka sa mu cika da kyau da imani. Ƴaƴanmu da ba sa mazajen aure ba mata, Allah ka ba su mazajen aure na gari. Mazajen Allah ka ba su matan aure na gari. Allah mu roƙe ka muna tawassuli da wannan zama, ka rufa mana asiri duniya da lahira, ka iyar mana abin da ba za mu iya ba, ka sa mu cika da kyau da imani, ka yafe mana kurakuranmu, ka ɗauka addinin musulunci, kaskanta da kafirci. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.